Subhanallahi, wata mata ta burma mijinta wuƙa a wuya wanda ya baƙunci lahira a sanadin haka. To dama dai ba wannan ne karo na farko da mata suke sukurkula mazajen su wuƙa ko dai a ciki ko kuma a wuya ba, domin ko kowa ya san cewa mazaje da yawa sun baƙunci lahira a sanadin matansu.
Al'umma a ƙasar mu.
To gaskiya dai wasu matan da yawa 'yan sara suka ne, sai dai kawai Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu.
Jahilci a ƙasar Hausa. Ina maza.
Yawancin matan da suke aika mazajen su lahira da wuƙaƙe suna yi ne a dalilin kishi ko kuma wani abu mai kama da haka.
Karatu. Da ilimi ne ake zama in babu karatu.
To ita ma dai wannan matar kishin ne ya ingiza ta har ta aika mijin nata lahira, wanda yanzu za mu zayyano muku yadda labarin ya kasance kamar yadda muka same shi daga shafin hausaloaded.com.
Karatu mu nema mu samu komai. Baka zama.
Matar mai suna Atika, 'yar asalin wani ƙauye ce a ƙaramar hukumar Daura a jihar Katsina, suna zaune da mijinta a garin Mararraba Abuja ta jihar Nasarawa. Haihuwarsu huɗu da mijinta, amma ɗaya ya rasu daga cikin 'ya'yansu guda huɗun, saura uku yanzu. Mijinta kuma wanda ta aika lahira, bakaniken mota ne mai suna Ibrahim Ahmad. Kusan watanni 5 da suka wuce, Malam Ibrahim Ahmad ya ƙara aure, inda kuma Allah ya bashi dama ya tare a sabon gida tare da amaryar tasa. Ita kuma uwar gidansa mai shiƙa ta ci gaba da zamanta a gidan da suke tare da 'ya'yanta.
Mi ilimi duk wanda ya yi shi bai zamo.
Atika ta kasance mai tsananin kishin gaske, suna yawan yin faɗa da mijinta. An yi mata shaidar masifa sosai, kuma ta taɓa yin aure kafin ma ta auri Ibrahim Ahmad ɗin. Shi ma tsohon mijin nata an ce idan wani abu ya haɗa su, tana yawan ɗauko wuƙa ta tunkare shi. Kawai dai Allah ne ya sa da kwanansa a gaba, wanda a cewar rahoton ma wannan halin nata ne ya sa tsohon mijinta ya rabu da ita. Sannan kuma a rahoton an faɗa cewa ta taɓa yankar kishiyarta da wuƙa, wato matar da mijinta Ibrahim Ahmad ya aura kafin ya raba musu gida.
Ƙasar Hausa. Mu bar zaman banza mu yi karatu.
To daga nan dai ko yanayin rayuwa ne wallahu a'lamu, Ibrahim Ahmad ya ci gaba da zama da matan nasa guda biyu a gida ɗaya.
Me yaƙi jahilci a
Ranar Asabar ɗin da ta gabata da misalin ƙarfe 8 na dare, Ibrahim ya dawo gida kai tsaye ya wuce ɗakin uwar gidan tasa domin ya kai mata madara wato golden milk. Shigarsa ke da wuya sai rikici ya ɓarke a tsakaninsu. Lamarin da ya kai har ta gartsa masa cizo a hannu ta fasa hannun da haƙora, sannan ta ƙara gartsa masa wani cizon a ƙirjinsa. Daga nan ne fa da ya ji lamarin ba sauƙi sai ya gaggauta fitowa daga ɗakin nata, ya tafi ɗakin ɗaya matar tasa ya ce mata ta ɗaure masa hannunsa saboda jini yana zuba.
Amma na rata malaman ƙasar Arewa.
Bayan an ɗaure masa hannun nasa ya juya baya yana tafiya. Ita kuma ta sake fitowa da dalliliyar wuƙa a hannunta ta biyo shi ta baya ba tare da saninsa ba ta burma masa wuƙan nan a tsakanin kafaɗarsa da wuyansa, ta sake ɗagawa ta caka masa a gefen ƙirjinsa kusa da hammatarsa. A lokacin da Ibrahim ya ce da ita, "Kin kashe ni, kin kashe ni," kamar yadda take ba da labarin da bakinta.
Abin takaici abin a duba maza da mata.
To daga nan ne fa kishiyarta da take ɗaki ta ja ƙofa sarƙaƙaf ta sa sakata, inda ta yi lif a cikin ɗaki bata fito ba sai da ta ji jama'a sun fara shigowa gidan.
Malaman mu cikin ƙasata me gyara.
Ibrahim ya fara gudu zuwa bakin gate ɗin gidan yana ihun neman taimako, amma Atika ta ƙara zaro wata ƙatuwar gora ta bi shi ta buga masa a ka, ta kuma ɗagawa ta buga masa a karo na biyu har sai da ƙwaƙwalwarsa ta fito. Ya kama ƙofar gate ga hannunsa duk jini ga kuma wuyansa yana feshin jini. Daga nan kawai sai ya faɗi ya daina motsi. Ita kuma kawai sai ta fara ihu tana cewa na shiga uku, na shiga uku, na kashe mijina da hannuna. An ɗauki Ibrahim zuwa asibiti, amma kafin a kai ga asibitin ya ce ga garin ku nan.
Mi ilimi duk wanda ya yi shi bai zama.
Yanzu haka shi dai Ibrahim an kai shi makwancinsa, ita kuma Atika tana hannun jami'an tsaro ana ci gaba da bincike.
Rayuwa in babu kuɗi ko babu aiki.
Abokin mamacin mai suna MH Inuwa shi ne ba da labarin yadda abin ya kasance.
Ya tashi ya nihi gona dan ya
To Allah dai ya kyauta ya kuma raba mu da mummunar ƙaddara. Amin summa amin.
Da ya je bai.